Billah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan gajeren saƙo ne dangane da halin da ƙasarmu Najeriya take ciki na rashin zaman lafiya, yunwa, fatara, talauci da sauransu. Babu ko shakka lokaci ya wuce da zan ta zargin wane da wane, shi ma yana zargina, a laifin talaka ne, a laifin shugaba ne, laifin masu arziki ne. A'a, gaba ɗayanmu laifinmu ne. Mu taru mu koma ga Allah. Ina kira ga 'yan uwana talakawa mabiya, mu taru mu koma ga Allah. Kai ka san abin da kake yi tsakaninka ga Allah, ka rago laifin da kake yi, ka bar laifin da kake yi, ki rago laifin da kike yi, ki bar laifin da kike yi. Kowa cikinmu ya taru ya gyara, kowa cikinmu ya gyara. Idan muka yi gyara, muka daina ha'inci a kasuwa, muka daina cin amana, muka daina aikata miyagun laifuffuka, muka dawo muka gyara ɗabi'unmu, muka zama na Allah, to babu ko shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai tausaya mana, ya canja mana wannan mummunan yanayi da muke ciki, wanda ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa duk abin da muke gani, wa ma asabakum min musibatin, duk abin da yake samun ku na masifa, Allah ya ce fa bima kasabat aidikum, sakamakon abin da hannayenku suka girba ne na munanan ayyuka da kuka aikata, wa ya'fu an kathir, don Allah ma yana yafe da dama. In ba dan Allah yana yafe mana ba, halin da za mu shiga ya fi haka muni. Ashe kenan laifina ne, ashe kenan laifinka ne, laifinki ne, laifinku ne, laifinmu ne, mu taru mu gyara. Wannan baya kore laifin shugabanni, su ma su ji tsoron Allah, su gyara abin da suke yi ba daidai ba, su rage handama, su rage babakere, su rage zalunci, su rage rubda ciki, su dubi Allah, su dubi girman Allah, su duba mabiya, su duba waɗanda Allah ya ba su a ƙarƙashinsu na su kula da su. Sakamakon wannan su ma Allah zai taimake su, zai sauƙaƙa musu al'amari. Da haka muna kira ga kowa da kowa gaba ɗaya, mu taru mu yi wa kanmu karatun ta natsu, mu gyara halinmu don mu samu rabauta a wurin Allah. Muna roƙon Allah ta'ala wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah muke roƙo ya tsare mu daga dukkan sharri. Allah muke roƙo da ya zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.